Baqara. A cikin suratul Baqara, wa iz qulna udkhulu hadhihi alqarya fakulu minha haythu shi'tum ragadan. Kaga a nan babu ragadan. Can wa iz qulna udkhulu hadhihi alqarya, in kenan babu ranar tafiya. Kaga hada ayoyin guda biyu kenan, shi zai fito da ma'ana kenan. Can qulna, nan kuma qila. Anan an ce qila, an ce da su. Yo waye ce? Can Allah ce qulna, mu ne muka ce da su. In nan baka san waye ce ma, can Allah ce mu ne muka ce. Fakulu minha haythu shi'tum ragadan, ku ci duk abin da kuke so ku ci a yalwace, a tsanaki, ku more. An gane ko? Fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulul baba sujjadan wa qulu hitta naghfir lakum khatayakum. Anan gurin kuma naghfir lakum khati'atikum. A can wa sanazidul muhsinin, nan kuma sanazidul muhsinin. Me bambanci tsakanin wawan da rashin ta? Mu'jiza ta alqur'ani shine bambanci. Mu'jiza tasriful ayat. Waɗansu malamai suka ce wannan an yi haka ne dan a bambanta maka jeri na abin da ake kira alqur'anul makki da kuma jeri na abin da ake kira alqur'anul madani. Alqur'anul makki ana yalwata harshe da yawan magana, saboda ana magana da mummunai. Lokacin da kake magana da wanda kake ƙauna ko kake hira da wanda yake ƙaunar ka, kana son hira ta yanke, kana son ta yi tsawo. To shi yasa surorin Madina suke da tsawo, saboda Allah yana magana da mummunai, mummunai kuma suna son Allah, Allah kuma yana son su, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. To magana da masoyi kuma ba a son ta zama takaitacciya, dadewa ake ana yi. Ko a duniya, ballantana soyayya tsakanin Allah da mummuni. Ko ya idan ka je zance, ai mutum dadewa yake yi, sai dai in baya so. To amma idan ana magana da makiyi fa, dandanan take karewa. Shi yasa surorin Madina sai suka zama gajeru, a surorin Makka sai suka zama gajeru, dan da kafirai ake magana. Dandanan an fara, dandanan an kare. Idza sama'u shaqqat, kaji fa in shaqqat, wato akwai nauyi. Idza sama'u fatarat wa idza al-kawakibu intasarat idza shamsu kuwirat, duk sai ka ji abin a daddaura haka. Amma wannan ku sai ka ji ana jan dogon baki a ja, ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Dogon magana saboda Ubangiji ta'ala na magana da mummune kuma yana ƙaunar mummune. Ina ba ta an fahimta. To wannan shine bambanci tsakanin jerin Qur'anin Makka da Madina. Khasiyya na Qur'anin Makka, ayoyin a jejjere suke haka, amma Qur'anin Madina a sake suke. Kaga a can gurin wa iz qulna dkhulu hadhihi alqarya, qulna dkhulu hadhihi alqarya fakulu minha haythu shi'tum ragadan, an ƙara ragadan a nan sai aka cire ta. Can mummune ake biyo labari, nan gurin da kafirai ake. Saboda haka ba a san a yalwata magana, kawai faɗa musu ake magana da gaggawa, ba a san su. Ina fata an fahimta. Wa sanazidul muhsinin, nan gurin sanazidul muhsinin. Wane mutum? Fabaddala allazina zalamu minhum qawlan ghayra alladhi qila lahum fa arsalna alaihim rijzan min as-sama. Amma can fabaddala allazina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Fabaddala allazina zalamu minhum, fabaddala allazina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum fa anzalna ala allazina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun. An maimaita kalmar zulmi a madadin a kawo damiri dan saboda a ba su lambar girman su cewa su azzalumai ne kafirai din. Ake faɗawa mummune tunda siffar bata shafe su ba sai aka faɗaɗa ta dan bata shafe su ba. Wato bambanci kenan. Kaga duk surorin wannan abin da take magana ɗaya ne, waccan abin da take magana ɗaya ne, sai dai bambancin wannan suratul Araf ce Makkiya, waccan suratul Baqara ce madaniya. Nan ana magana da kafirai, can ana magana da mummunai, sai tafarkin zancen ya sha bamban. Ina fata an fahimta. Aya ta gaba Allah.